Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. A yau za ku ji cewar 'yan Boko Haram ba su yi wa shugaba ko kuma shugaban majalisar jihar Zamfara adalci ba saboda mahaifiyarsa da suka taɓa. Amma kafin kawo muku cikakken yadda batun yake, ku daure ku danna mana alamar liking. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Sa'an nan ka kasance har zuwa ƙarshen wannan gajeren bidiyon namu, domin ta haka ne za ka ɗorar da ainihin labarin abin da ya faru. 'Yan bindiga waɗanda aka fi kyauta da zaton 'yan Boko Haram ne sun yi awon gaba da mahaifi da kuma tsohuwar shugaban majalisa a jihar Zamfara, kamar yadda jaridar Legit NG Hausa ta wallafa. 'Yan bindigan sun sace mahaifin shugaban majalisar dokokin ne na jihar ta Zamfara. Miyagun sun ɗauke kishiyar mahaifiyarsa da wasu 'yan uwansa, Nasiru Magarya. An ɗauki tsawon lokaci ana fama da matsalar rashin tsaro a yankin na Zamfara. Waɗannan 'yan bindiga dai waɗanda ake kyautata zaton 'yan ƙungiyar Boko Haram ne suka kutso har gida suka ɗauke mahaifi da kuma mahaifiyar shugaban majalisar ta jihar ta Zamfara, Alhaji Nasiru Ma'azu Magarya. Jaridar Daily Trust ta fitar da rahoton cewa waɗannan miyagun mutane sun kuma yi awon gaba da wasu 'yan uwan shugaban majalisar dokokin na jihar ta Zamfara. Rahoton ya ce daga ciki akwai kishiyar mahaifiyarsa da kawunsa da kuma mutane huɗu a sabon harin da aka kai a garin na Magarya, ƙaramar hukumar Zurmi. Salisu Zurmi, mai wakiltar Zurmi ta Yamma a majalisar dokoki, ya tabbatarwa da jaridar cewa 'yan bindigan sun kawo wa Zurmi hari ne a yammacin ranar Laraba. Honorable Salihu Zurmi yake cewa harin na ranar 4 ga watan Agustan shekarar 2021 shine karo na huɗu da aka yi ta'addanci a ƙauyukan Zurmi cikin 'yan kwanaki kaɗan. Harinsu na farko sun kashe wasu mutane, na biyu kuma sun shiga gidajen mutane sun ɗauke masu dabbobi da wasu dabbobin gida. Da aka tuntuɓi Darakta Janar na harkokin yaɗa labarai na Majalisar Dokokin Jihar Zamfara, Mustapha Jafaru Ƙaura, ya ce za su fitar da sanarwar a game da lamarin. Alhaji Mustapha Jafaru Ƙaura ya ce yana tare da mai girma shugaban majalisar jihar ta Zamfara, ya kuma buƙaci a ba da lokaci kafin a fitar da jawabi dangane da lamarin ga manema labarai. To jama'a, kun ji dai irin waɗannan abubuwa da suke faruwa. Sannan akwai wasu tambayoyi da ya kamata jama'a mu yi wa kanmu. Mu tsaya mu lissafa waɗannan tambayoyi wane iri ne, kuma ku yi comment da faɗin ra'ayinku dangane da wannan tambaya. Waɗannan abubuwa dai suna fama ne ko kuma sun sha faruwa ne musamman ga talakawa a yankin na arewacin Najeriya, wanda da ana ganin cewar an ƙi ɗaukan mataki saboda talakawa abin kurum yake shafa. To yanzu kuma abin ya canza salo, wanda a 'yan kwanakin baya za ku ji cewar an sace dagaci dagaci da kuma mai gari da sauran mutane dai masu riƙe da madafun iko na matakin ƙasa, wanda za su buƙaci a kawo kuɗi kafin a sake su. Wanda daga bisani kuma za ka ji an ce an kama irin waɗannan mutane masu riƙe da madafun iko ko kuma masu wakiltar al'umma a musamman ƙauyuka, ka ji an kama su kuma a nemi cewar Za su kira su buƙaci kuɗi, amma sai dai ka ji an ce an ga gawar wani dagaci ko kuma mai unguwa, wanda daga baya kuma za ka ji an fara farmakar sarakunan ƙauyuka waɗanda suke ƙasa da babban sarki, wanda wannan abin dai ya fara ƙamari shi ma musamman a yankin na arewacin Najeriya. Wanda bayan wannan an fara jin cewar ana ɗiban jami'an 'yan sanda ana sace su suma a kai su jeji a buƙaci sai an biya kuɗi sannan za a sako su. To ya ilahi jama'a, wannan abun yana ƙara yin sama, shin a ina zai tsaya? Waɗannan abubuwa dai riƙon sakainar kashi da ake wa harkar tsaro a arewacin Najeriya, shin yaushe abin zai zo ƙarshe? Kuma laifin wane ne waɗannan abu yake ta ƙara ta'azzara a yankin na arewacin Najeriya? Shin tambayar da za mu yi wa kanmu, rashin iya jagoranci ne ya sa har suka yi riƙon sakainar kashi ga wannan abu har ya kai ga haka? Kuma sa'annan idan bai tsaya ba, wannan abu yana ƙara girma, a ina kenan ake tunanin zai tsaya? Al'umma, ku dai yi tambaya a kan wannan, kuma ku tambayi shugabannin shin me suke yi ko kuma me suke tsarawa wajen ganin sun kawo ƙarshen irin waɗannan ta'addanci a yankin na arewacin Najeriya, wanda muke fama da abubuwa ko kuma tashe-tashen hankula kala-kala. Yau ka ji an ce Boko Haram, gobe ka ji an ce faɗan ƙabilanci, jibi ka ji an ce an sace mutum sai an buƙaci wasu miliyoyin kuɗi sannan za a sake su. Daga baya har abin ya canza salo, ka ji an kwashe ɗaruruwan ɗalibai wanda za a buƙaci miliyoyi ɗaruruwa kafin a sako waɗannan ɗalibai, kuma kana kuma bayan an ba da kuɗi an sako ɗalibai sai a ga babu wasu, sai ɗaliban sun dawo za su isar da saƙon cewar ai akwai waɗanda aka kashe a cikin gurin 'yan bindigar. To ya ilahi, waɗannan abubuwa yaushe shugabanninmu za ku kawo mana ƙarshen waɗannan abubuwa da suke faruwa waɗanda mu ba son su muke yi ba? Wanda kuma mun zaɓi shugabanninmu masu riƙe da madafun iko, kama daga kan kamsila har zuwa kan shugaban ƙasa, wanda mun zaɓe su ne domin su kare rayuka, dukiyoyi da kuma abubuwan da suke na rayuwarmu ta yau da kullum. Shin idan ba za ku iya riƙewa ba, menene yasa har mutum zai fito ya nuna cewar shi zai iya kuma a bashi? Wanda wannan salo ne da 'yan siyasa suka ɗauko na ƙoƙarin yin kamfen da harkar tsaro, wanda sai bayan mutum ya lashe zaɓe sannan talakawa sun fuskanci cewar ko kuma sun sa tsammanin cewar za a tsare rayukansu, dukiyoyi da sauran al'amura na rayuwarsu ta yau da kullum, sai a ga shugabannin sun yi biris da irin waɗannan abubuwa. Jama'a, ku dinga comment a ƙasan wannan bidiyo da tambayar shugabanni shin ina suka dosa, su ba mu amsa, domin duk inda kuka ga kun yi comment shugabanninmu suna kallo kuma ba sa son yin comment ko kuma ƙorafi akan irin gaza.